Albishirinku maza da mata, shin kuna fama da yawan siyan data mai tsada ko data mai saurin ƙarewa? Kamfanin Data Pivot 247 sun zo muku da gagarumin hanyar da za ku samu data mai sauƙi, ba ma iya data kaɗai ba, za ku samu sauƙin siyan katin waya wato airtime, cable TV, bill payment da ma sauransu. Sannan za ku iya canza kati zuwa kuɗi wato airtime to cash. Ba ma iya nan kamfanin ya tsaya ba, za ku iya samun kuɗi a duk lokacin da kuka gayyato wani ya yi downloading wannan application in ya fara siyan data ko kati, za ku samu riba kuma ba tare da an rage mishi komai ba. Saboda haka ku yi downloading wannan application ɗin ku fara amfani da shi a yau yau ɗin nan. Ga yanda za ku yi amfani da wannan application ɗin bayan kun yi da fari, za ka shiga Play Store ɗinka, bayan ka installing sai ka danna kan open. Farko da za ka yi shine ka yi register, sai ka sa full name ɗinka, ka sa username ɗinka. Wajen username za ka iya sa duk abin da kake, banda capital letter, banda barin space. Sannan sai ka sa email ɗinka, sai ka sa address ɗinka, sai ka sa phone number ɗinka. Referral username za ka iya sa suna AJY Media a wajen. Na ƙarshe sai ka sa password ɗinka wanda ba za ka manta da shi ba, saboda in za ka buɗe application za ka yi login, kawai za ka sa password ɗin shi kenan. Kada ka manta ka danna kan wannan by signing up, ka yi danna wannan alamar ma ka sa sign up. Kun ga sun sa mana "Success, registration successful, please proceed to log in." Sai ka danna kan OK. Yanzu kawai sai ka sa username ɗinka a nan, abinda ka yi registering da shi, sannan na sa password ɗin da na rubuta, sai na sa sign in. Shikenan, simple application ne kuma gashi yana da sauƙin amfani sosai. Abu na farko da zaka fara gani shine wannan alert notification, "Dear AJY Media", a yi welcoming ɗinka, a faɗa maka in kana buƙatan wani abu zaka iya musu magana ta WhatsApp, zaka iya musu magana ta ina ne duka. Duk gashi nan. Daɗin application har da Hausa, idan ma baka jin Turanci zaka iya gani ga Hausa. So sai ka danna kan OK. A bayan ka shiga zaka je fund wallet, nan ne zaka sa kuɗi saboda ka fara amfani da data. In zaka siya data ne ko zaka siya airtime ko zaka siya abubuwan cable TV ko bill, duk ga sunan dai duka. Akwai referral, duk lokacin da ka yi inviting wani ya yi downloading wannan application in ya sa kuɗi, kai ma za ka samu commission. Ko nawa ya sa za ka samu commission akan wannan application, za a baka wani riba, za ka samu riba. Kowa ya san referral yanzu ko. Sannan akwai bonus, akwai airtime to cash. Idan kana so ka canza kuɗi zuwa in ka siya kati mistake, misali ka siya kati da yawa, ka siya katin 10,000, kana so ka mai da shi na kuɗi, to zaka iya amfani da wannan application, za su canza maka shi daga katin ka zuwa kuɗi, asalin kuɗi da kake amfani da shi. Akwai bulk SMS, akwai recharge pin, akwai education pin, ga sunan duk wanda ka danna kake so ka amfani da shi zaka iya amfani da shi. Yanzu abu na farko shine za mu danna kan fund wallet mu sa kuɗi a wannan application din. Kun ga nan transactions, akwai wallet summary, akwai more idan kana so ka ga wasu abubuwa. Sannan ga account number ɗina nan, gashi nan, wannan shine account number. Misali yanzu ma kana so ka tura wani ka ce ya sa maka kuɗi, baka son ka bashi account number ɗinka, kana so ka yi amfani da wannan. To idan ka bashi wannan account ɗin zai ga AJY Media a matsayin username ɗina. Sannan sai ka yi copy, in ka yi copy sai ka tura mishi, kana tura mishi zai tura maka kuɗi. Kuɗin yana shiga, yana tura maka, yana maka sending, kuɗin zai shiga direct, ba wani tsayawa wahala. Zaka ga available balance a nan sama, shikenan. Nan kuma referral bonus, duk wani in ka yi referral mutum zaka samu bonus. To bonus ɗin a nan zaka gan shi. To yanzu sai mu danna kan nan fund wallet, za su tambaye ka wani hanya kake so ka sa wa kuɗi a wallet ɗinka, sai ka zaɓa. Sannan idan ka danna wannan alaman layukan nan zaka ga cewa akwai wallet summary, akwai pricing, akwai about us. Kana son ka ƙara sanin bayani game da waɗannan application ɗin, sai ka danna about us ko contact us. Idan kana so ka yi musu magana ko kana son ka ba da wani complaint ko kana son ka yi reaching ga masu application ɗin, duk sai ka danna wannan. Ga nambobin su suna da email, suna da phone number ɗin su, sai ka yi amfani da shi. Sannan akwai su log complaint, idan kana da wani complaint da zaka ke so, ko settings, duka gashi nan dai an sauwaka maka. Sannan akwai price, duk abin da ya shafi price na kowane na MTN ne, duk za ku ga cewa idan ka sa kati ga abin da za a baka. WAEC ne su NECO checker ne, in kana so ka check result na NECO ko WAEC ɗinka duka ko na wani ɗinka ma, duk za ku iya siya, ku siya pin ku yi musu checking. Gashi nan duk ga MTN nan, ga price na MTN 1 gig nan, 2 gig, ga na Glo, ga na Airtel, duka za ku gani a nan wajen. Application yana da daɗi amfani sosai gaskiya, saboda haka kowa ya downloading yanzu yanzu nan tun kafin lokaci ya ƙure. Sannan ga dashboard ɗinmu nan, buy data, idan kana so ka sai data. Yanzu ni ma zan sa kuɗi a cikin application ɗin nawa domin ku ga yadda ake sayar da data, domin ku ga yadda zan sa data cikin sauƙi ba wani wahala. Yanzu misali kana so ka siya data yanzu, sai ka danna kan data, buy data. Kana dannawa sai ka zaɓa network, wani abu kake so ka siya data a kai, MTN ne ko Glo, sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa sai ka sa data type, za ka yi amfani da kowanne a cikin nan.
Misali, na zaɓa na farkon na SME, sai ka danna plan, wani plan kake so. Gashi nan duka ga plans ɗin nan, sai ka sa phone number ɗin da kake so ka yi ka sa ma abun. Misali, kana so ka sa ma wannan number ɗin, kana dannawa sai ka sa OK, sai ka danna buy now, shikenan ka gama. A nan ƙasa idan kuka duba za ku ga wani alama, gashi nan duk an sauwaƙe muku. Idan kana so ka danna ka yi musu magana ta WhatsApp, sai ka danna kan wannan. Kana dannawa zai kai ka zuwa WhatsApp ɗinka, gashi nan. Kana dannawa zai kai ka direct zuwa ga masu kula da wannan application ɗin, sai ka musu magana. Su ga number su nan duka, sai ku yi contacting ɗinsu domin ƙarin bayani da wasu abubuwa sosai. Saboda haka ku yi maza ku garzaya ku yi downloading wannan application ɗin. Zan ije muku link ɗin shi a description na YouTube channel ɗina idan kuna kallo daga YouTube ne. Idan kuma daga Facebook kuke kallo, zan ije muku a comment section, sai ku duba ku yi download. Saboda haka sai mun haɗu a video na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.